К бою готов. Да.
Января, 2 февраля диверсионно-разведывательная группа юго-восточных кварталов и перекрытие основных дорожных направлений. Группы западных провели ряд диверсий.
Загрузить! Давай газу, газу.
Shugaba Putin ya yi gargaɗin cewa Rasha za ta mayar da martani muddin ƙasar Birtaniya ta yi gaban kanta game da shirinta na samar da alburusai wanda ke kumshe da burabusan makamashin uranium ga Ukraine. Ministan tsaron Birtaniya ya tabbatar da cewa ƙasarsa ta lashe ƙudurin aikewa da tankokin yaƙi makare da waɗannan makamai. Rasha dai da China na ƙarfafa kawai wato kawancensu yayin da ake ƙara samun tsamin dangantaka tsakaninsu da ƙasashen yamma. Mr. Putin ya ce zai taimakawa kasuwancin China domin maye gurbin kamfanonin ƙasashen yamma waɗanda suka ƙaurace masa saboda yaƙin Ukraine.
Российский бизнес в состоянии удовлетворить растущий спрос.
Putin kenan yake cewa kasuwancin Rasha zai cike gibin karuwar bukatun tattalin arzikin China a fannin makamashi ƙarƙashin yarjejeniyar da muka tsara da kuma wadda ma muke son tsarawa a nan gaba. Prime Minister Japan Fumio Kishida ya ziyarci garin Bucha na Ukraine, inda dakarun Rasha suka kashe ɗaruruwan fararen hula a bara. Mr. Kishida shine shugaba na ƙarshe na ƙasashen G7 masu ƙarfin tattalin arziki wanda ya ziyarci Ukraine domin ƙarfafa musu gwiwa sakamakon jure mamayar da Rasha ta yi musu. Mr. Kishida dai ya bayyana damuwa game da kisan fararen hula.
1年前、ブチャにおいて無垢の市民。
Ya ce duniya ta girgiza bisa yadda aka kashe fararen hula masu yawan gaske a garin Bucha shekara guda da ta gabata, yayin da ziyara ta Abuja na yi matuƙar damuwa da wannan ɗanyen aiki. Ziyarar tasa dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Xi Jinping na China ke ziyararsa a Rasha. Wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.5 da ta faru a arewa maso gabashin Afghanistan an ji ƙararta a dukkanin shiyar. Girgizar ƙasar dai ta faru ne a tsaunin Kush na ƙabilar Hindu a kusa da ƙauyen Jurum da ke lardin Badakhshan a ƙasar Afghanistan. An ji motsawar ƙasa mai ƙarfin gaske a Kabul, babban birnin Afghanistan, har ma da dirin ƙasar wato har ma dirin ƙasa ya kai zuwa Delhi, babban birnin ƙasar India, da ma wasu ƙasashe da ke shiyar. Sai dai babu rahoton hasarar rai ko kuma ɓarna kawo yanzu. Kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙasar Saudi Arabia ta ce a ranar Alhamis mai zuwa ne za a fara azumin watan Ramadana na wannan shekara. Tun da farko dai hukumomin Saudiya sun buƙaci al'ummar musulman ƙasar da su fara duban jinjirin wata, wanda hakan ne zai ba da damar fara azumin watan Ramadan mai tsarki. Sai dai ba a samu ganin sabon watan ba. Azumi dai ɗaya ne daga cikin shika-shikan musulunci biyar. Ibada ce da musulmi ke kamewa daga ci ko sha tun gabanin huduwar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Ƙasashen Habasha da Eritrea sun kalubalanci Amurka kan abin da suka kira rashin adalci bisa zarginsu da aikata laifukan yaƙi a lokacin yaƙin basasa na shekaru 2 a yankin Tigray. A ranar Litinin ne dai sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ƙasashen Habasha da Eritrea da kuma yankin Amhara sun aikata laifukan musguna bil'adama, sai dai bai dora wato sai dai bai dora alhaki makamancin wannan zargin kan ƙungiyar 'yan tawayen TPLF ba. Eritrea ta ce zargin da Amurka ta yi musu cin fuska ne da ɓata suna wanda kuma ba za su lamunta ba. Ma'aikatar harkokin wajen Habasha dai ta bayyana Amurka a matsayin mai nuna son kai da bambanci. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaida Ahmad Inuwa Fagam da cikakkun labaran duniya.
Ran duniyar Firaministan Japan Fumio Kishida na wata ziyarar bazata domin ganawa da shugaban Ukraine a Kyiv. Ziyarar ta kasance ta farko tun yaƙin duniya da wani firaministan Japan ya kai yankin da ake yaƙi. A shekarun nan dai Japan na son kutsawa wato cikin kanta cikin manyan rudani na siyasar duniya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Japan ta ce Mr. Kishida na son nuna girmamawa ga ƙarfin halin mutanen Ukraine bayan mamayar Rasha a shekarar da ta gabata. A yayin ziyararsa zuwa birnin Bucha na Ukraine, Mr. Kishida ya ce mutuwar fararen hula ta fusata shi ƙwarai, kana ya bayyana jimami da ta'aziyarsa.
1年前、ブチャにおいて無垢の市民
Ya ce duniya ta yi matuƙar mamakin ganin yadda aka hallaka fararen hular da ba su ji ba ba su gani ba a birnin Bucha shekara guda da ta gabata. A lokacin da na sauka a birnin Bucha a yau, na ji matuƙar baƙin ciki kan ayyukan ta'asar da aka tafka. A madadin 'yan ƙasar Japan, ina son bayyana jimami da ta'aziyyata ga duka waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka jikkata.
また傷つかれた方々に。
A ranar Talata ne shugaba Xi Jinping ya bayyana cewa ƙasar China za ta ba da fifiko kan dangantakarta da ƙasar Rasha, tare da bayyana ƙasashen biyu a matsayin manyan ƙasashe makwabta abokan juna. Idan aka duba abin da ke faruwa a Moscow, arashin irin ziyarar Mr. Kishida mai matuƙar amfani ce. Za kuma iya cewa abu ne na ba kasafai ba ga shugaban ƙasar Japan ya kai irin wata ziyara ta bazata zuwa ƙasar waje. Kana wannan ita ce ziyarar Mr. Kishida irin ta farko a ƙasar mai fama da rikici tun bayan yaƙin duniya na biyu. An kuma ɓoye batun ziyarar ne har zuwa lokaci kaɗan kafin isarsa a ranar Talata, yayin da mahukuntan ƙasar ke nuna damuwa game da batun tsaro. Ziyarar da shugaban ƙasar China ke kan yi a Moscow wani yunkuri ne da zai faɗaɗa mahangurbar ƙasashen waje a kan ƙasar ta Rasha. A lokaci guda kuma, kasancewar shugaban ƙasar Japan a Ukraine ya aike da wani babban sako kan inda suka sa a gaba a daidai wannan lokaci na rikicin yanki. Ƙasar ta Japan na da abubuwa da dama na daidaita al'amura, musamman ma akan dangantakarta da ƙasar China.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To idan muka je Najeriya, mata wato magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Nasarawa sun gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da sakamakon zaɓen gwamna da aka yi, da aka bayyana gwamnan jihar wato Injiniya Abdullahi Sule a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Zanga-zangar ta matan na zuwa kwana guda bayan wasu matasa magoya bayan jam'iyyar PDP sun gudanar da tasu a Lafiya, babban birnin jihar, kan sakamakon zaɓen da suka kira mai cike da kurakurai. Daga Lafiya, babban birnin jihar ta Nasarawa, ga Khalifa Shehu Dokaji.
Yadda mata 'yan jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour da kuma sauran wasu jam'iyyu suka haɗu kenan suke tattaki na zanga-zanga kan nuna rashin amincewarsu game da zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar da ya bayyana Injiniya AA Sule a matsayin wanda ya nasara, wanda kuma sun fara tattaki ne daga ofishin jam'iyyar PDP ke garin Lafiya zuwa ofishin hukumar zaɓe.
Stella Aya Oboshi ita ce shugabar mata ta jam'iyyar PDP a jihar ta Nasarawa, kuma ita ce ta jagoranci zanga-zangar.
Ga yanda Ciroma ya zama ward guda biyu, amma shine ya zama sanadiyar causing damuwa wa 13 local government in Nasarawa State. Bayan haka an yi zaɓe governorship da na House of Assembly at the same polling unit, at the same ward, amma a ƙarshe an zo ce wai zaɓe na dan majalisa is inconclusive. Tun da zaɓe na gwamna da na House of Assembly an yi shi the same thing, an yi shi the same BVAS, result sheet ne differs, but everything nasu an yi shi simultaneous.
Ko me yasa ba za ku yi haƙuri ku tafi kotu ba?
Ba za mu yadda haka ba. Mu mun gan kamar hukumar zaɓe ba su da gaskiya. Tun da ba su tsaya kan abin da ya zama gaskiya ba. House of Assembly wani just constituency election za a ce wai an bar shari'a kai kwana nawa kafa za a ce inconclusive. Amma na governor suka karɓa, sun zo sun sa ce wai an gama zaɓe, har da tear gasin su agent, a hana agent na PDP da other party su shiga ciki. An ji an rubuta abin da sun rubuta da sauri-sauri an shigar da shi.
To yanzu me kuke so ita INEC ɗin taimako?
Abin da muna so INEC da muna yanzu shine INEC ta kamar da an ce na House of Assembly is inconclusive, a Ciroma da Gayam Haka ma a Ciroma da Gayan na governorship ma ya zama inconclusive, a koma jayi.
Abdullahi Abubakar shine mai magana da 'yan hukumar zaɓen Najeriya a jihar Nasarawa, kuma shi ya tarbi masu zanga-zangar a madadin shugaban hukumar.
Ya karɓi saƙon kamar na wannan na majalisa na jiha da aka gudanar, kaga an sami matsaloli a ciki wadda doka ta amince da a sake maimaita wannan zaɓen ko kuma dai a soke zaɓe din. To amma wannan zaɓe na gwamnati da aka gabatar, duka ƙananan hukumomi guda 13 ɗin da aka je aka gudanar zaɓe sun zo da sakamakon da yake gamsasshe, da haka ba dalili zai sa a ce za a soke wannan zaɓe din.
A jiya Litinin ne dai baturen zaɓen jihar Nasarawa Farfesa Tanko Ishaya ya bayyana gwamnan jihar Injiniya Abdullahi Sule a matsayin wanda ya nasara a zaɓen da aka kaɗa a ranar Asabar ɗin ƙarshen mako da ƙuri'u 347,209. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga jihar Nasarawa a Najeriya.
Ta yanzu dai kan korafin zaɓen ne a Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kano ta baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC mako guda ta sake nazari kan sakamakon zaɓen gwamnan jihar da aka yi ranar 18 ga watan nan. APC dai ta bayyana haka ne lokacin da ta kira wato manema labarai a yau, inda ta ce babban jami'in da ya tattara sakamakon zaɓen ya yi kuskuren fahimtar dokar zaɓe wajen bambance sokewa wato soke sakamakon saboda arin gizon ƙuri'u da kuma soke zaɓe saboda tashin hankali. Honorable Alhassan Ado Doguwa na daga cikin waɗanda suka yi bayanin yayi wato suka yi bayani yayin taron manema labaran kuma yayi.